Eh, nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Ashe haka so yake, kashi na 7. Ta nuna shi da yatsa kan ta ci gaba da magana. Ka sa a ranka cewa sai na mai da kai tamkar bawa a gidan ubanka. Juyawa ta yi kan state ɗin ba tare da ta tsaya ko juyowa gare shi ba. Suman tsaye Fahad ya agun na mamaki da takaici domin Fadila ta wuce dukkan tunaninsa. Sake-sake fara a zuciyarsa, shin da mai Fuad ya fi shi da za ta ce Fuad take so, wanda bai ma iya soyayyar ba, bare kalaman da zai sace zuciyar mace. Mutum da magana ma wahala take masa, bare kuma zancen soyayya. Tabbas ta zan auri Fadila ne don bin umarnin mahaifiyata tare da cikar burinmu. A yau kuma na ƙudiri niyyar aurenta ta kowanne fanni domin azabtar da ita tare da nuna mata ni wane ne. Ya fi minti 5 yana sake-saken nan kan ya fito daga falon tare da shiga mota, fuskar nan san babu annuri. Ita kuwa Fadila tana shiga ɗakinta ta wuce ta kulle ƙofa, banda kuka babu abin da take. Tumomi na kwankwasa tana ba ta haƙuri ta buɗe har ta gaji ta tafi nata ɗakin kasancewar daɗi bayana. Fat kuwa yana isa gida ya sanar da Hajiya Ƙarama duk yadda suka yi da Fadila. A ƙarshe ne yake faɗin, Hajiya, wallahi na ɗau aniyar auren yarinyar nan ko ta wanne fanni ne. Yanzu ne ma na ƙudura hakan a zuciyata. Fara zagaye ɗakin tai ba tare da ta ce komai ba, can kuma ta ce, tabbas Hajiya babba ba ta bar wannan yarinyar a banza ba. Ina da tabbacin ta yi ƙulle-ƙullen da ta saba a kanta, amma ta yi na banza, domin duk iskanti da baɗalar bokanta, ai bai kai in mutu ba. In mutu shine sunan bokan Hajiya Ƙarama. Ni ko na ce in daman mutum na abu gani yake kowa ma yi yake. Ta ci gaba da faɗin, duk yadda za a yi in shiga in fita sai ka auri Fadila Fahad. Ka sa a ranka ma cewa ka aure ta an yi an gama. Wani shu'umin murmushi Fahad ya yi tare da faɗin, tabbas ni na san ba mai karawa da ke hajiyata. Shi yasa nake ƙara alfahari da ke a kullum. Misalin ƙarfe 8 na dare, Fahad ya je ya sanar da mai martaba cewa yana son zuwa gun Hamid likitansa, ko in ce likitan masarautar gaba ɗaya. Ba musu mai martaba ya nemi da dakaru su raka shi domin kula da lafiyar shi. Motoci 5 banda wanda yake ciki, biyu a gabansa uku a baya. Hajiya Ƙarama kuwa banda leƙe ba abin da take damuwarta ta san inda Fuad ya nufa. Amma ina ba ta samu fuskar wannan tambayar agun mai martaba ba. Asibitin da Hamid ke aiki kuwa suka fara zuwa domin Fuad har ya saba da Hamid, sun zama tamkar abokai da ke sa'anni ne. Bai jima ba suna gaisawa ya fito tare da faɗawa Ado gidansa fa za su, domin ya canza kaya zai je gun Farida. Yadda ya faɗa kuwa haka aka yi. Amman Ado ya ba sauran motocin umarni da dukkansu su tsaya can gefe inda ba mai ganewa tare da Fuad suke, shi ya tafi shi kaɗai. Ba yadda suka iya haka suka bi umarnin Ado domin yana gaba da su sannan kuma shi ne shugabansu ta wannan fannin. Fuad na zuwa ya kira Farida a waya, kamshinta da ya daki hancinsa ne kawai ya isar da shi cewa ta fito ba tare da ya ɗago kai ba. Duk da kasancewar kayan jikinta sun sha jiki duk a koɗe suke, amma tsaf-tsaf take banda tashin kamshi babu abin da take. Ta sallama ta ƙarasa gare shi tare da miƙa gaisuwa. Murmushi Fuad yayi, yo ai ban amsa sallamar ba ma ake jefo min gaisuwa. Ko duka zan haɗa an amsa ne? Girgiza kai tai kawai alamar e. Fuad ya ƙara sake murmushi kan ya ce, to alaiki salam, lafiya lau, kin gani ma na amsa miki yadda kika yi. Ya jikin? Ina fatan dai ka samu sauƙi da za ka iya tsere na a filin gudu, cewar Farida. Sai da ta gama maganar take mamakin kanta ga yadda take iya yi wa Fuad magana fiye da kowa. Dariya Fuad yayi kan ya ce, ko dai za a gwada ne, ki gani, ina ganin aka yi na tsere ki za ki fi yarda. Ita ma dariya ta kanta ce, a'a na ma yarda ba sai an yi ba. Da haka suka ci gaba da hirarsu cikin nishaɗi. Kallon agogon wayar da ke hannunsa ya yi tare da buɗe baki, har 10 ta gota. Muna waje, gaskiya ya kamata ki koma gida ma yi waya. Miƙa masa abu tai, Fuad ya ce, wannan fa?
Farida ta ce, "Ni dai ka karɓa." Miƙa hannu yayi ya karɓa, da mamaki ya ga 1,000. Kallon ta yana, "Wannan kuɗin kuma na me?" Kanta a ƙasa ta ce, "Ka ƙara a kuɗin magani, na san ka kashe kuɗi da yawa, wataƙila yanzu babu wadatacce a wajenka." Kan yayi magana ta tafi, sai da ta kai bakin ƙofar gida kan ta juyo tare da sake mishi wani hamshakin murmushi. Fa'ad kuwa suman tsaye yayi. Kallonta yake sai da ta shige gidan kan ya juya tare da kallon kuɗin da ta bashi. Daga kuɗin yayi tare da shekar sanyayyen ƙamshin turaren da ya taɓa kuɗin. Dogon numfashi ya ja tare da ajiyar zuciya tamkar wanda ya sha gudu. Fuska farwalwala ya iske su Ado sai da suka je ya canza kaya kan su nufi masarautar. Suna isa, Hajiya Ƙarama idonta akan Fu'ad, damuwarta ta ji ina ya je, amma har yanzu bata samu fuskar tambayar kowa ba. Washe gari da safe, Fu'ad bayan ya gaishe da mai martaba yake yi masa maganar kai kayan abincin nan unguwannin talakawa. Ba musu kuwa mai martaba ya sa aka shirya rabon abinci ga talakawa da sunan Yarima cikin gaggawa. Fu'ad kuwa Ado ya samu ya mai maganar lallai a tabbatar kayan abincin nan ya je gidan su Farida. Hajiya Ƙarama na jin labarin cewa Fu'ad zai yi rabon abinci ga talakawa ta fara bambamin masifa. "Gaskiya na gaji da tozartar da ake yi mana a gidan nan. Wallahi ba za ta saɓu ba. Ina laifin a ce Fu'ad da Fahad ke rabon abincin nan? Oh, wato saboda neman duniya a siya zuciyar talakawa tun yanzu ko?" Ta nuna Hajiya Babba da yatsa kan ta ci gaba da faɗin. "Sumi sumi mugun maciji, tabbas bokanki ya shahara, amma kan ta ƙarasa ji te kawai an sake mata wani gigitaccen mari. Mai martaba ne yake magana cikin ɓacin rai. "Shin wai ke ba za ki taɓa hankali ba ne a rayuwarki? Duk haƙurin baiwar Allah nan so ke ki kai ta bango? An raba kayan abincin da sunan Fu'ad domin shi ya buƙaci hakan. Ko kun buƙata ne? Sannan ki bar kawo cewa Fu'ad zai gaji sarauta ta ko da wasa a cikin garin nan. Daga ke har lusarin ɗanki, ku fita harkata na faɗa miki." Hawaye ne kawai ya fara zuba daga idanun Hajiya Babba, wanda dama sam a rayuwarta ba ta son rikici ko kaɗan. Hakan ya sa ta tafi ba tare da ta ce komai ba. Hajiya Ƙarama kuwa wani irin ihu ta sake tare da faɗin, "Wallahi na rantse ba kafara. In ka ga Fahad bai zama sarkin masarautar nan ba, to ba na numfashi ne." Ta tafi fu. Ta fa kai mai martaba yayi tare da faɗin, "Wannan ita ce ƙaddara ta. Allah ka duba lamurana." Cikin gari kuwa gaba ɗaya ya gama ɗaukan cewa Yarima Fu'ad na rabon abinci. Ko Farida da take kemis sai da ta ji labarin, ba ko ƙaramin farin ciki ta yi da jin hakan ba, ji te kawai ta tsinci kanta da son jin muryar Adonta. Lambarsa ta danna tare da kira. Fu'ad da ke kwance kan katafaren gadonsa ya sa kuɗin da Farida ta bashi a gaba yana kallo, banda murmushi babu abin da yake yi. Ringin ɗin wayarsa ne ya katse masa tunanin. Ganin lambar Farida ya sa shi saurin tashi tare da katsewa kan ya kuma kira. Sallama ta mai da sanyayyen murya tare da gaisawa. Shi ko numfashi ya ja kan ya amsa. Cikin shagwaba ta fara magana. "Shi ne ka ki ɗauka ka kirawo ko? Ni fa na san ai baka da kati ne, shi yasa na kira, kuma ni ina da kati." Murmushi Fu'ad ya kan ya ce, "Yo kin manta cewa ni ma jiya kin bani kuɗi ne? Ai ni ma na sa katin, shi yasa ban ɗauka ba." Shiru tai bata ce komai ba. Fu'ad ya ce, "Amma da yau na ji muryarki ta fi fitowa fiye da koyaushe." Murmushi tai kanta ce, "Baka da labarin Yarima Fu'ad na rabon kayan abinci ne? Ni kam dai yana burge ni wallahi. Tamkar mahaifinsa yake. Allah ya sa shi za a naɗa mana a sabon sarkinmu nan gaba. Duk da ban taɓa ganinsa ba, amma ina da burin ganin shi domin kyakkyawar zuciyarsa. Duk da cewa na san ba ma zan taɓa ganinsa ba, ko da kuwa zan gan shi, wataƙil sai dai daga nesa." Fu'ad ya ja dogon numfashi kan ya ce, "Ko dai Yariman nan kishiyata ne ban sani ba." Farida ta yi dariya kan ta ce, "Rufa min asiri ni awa. Abin da na san ko a mafarki ba samu zan ba." Fu'ad ya ce, "To a misali, a ɗauka cewa ni ne shi, yana son ki kuma da niyyar aure, za ki amince?" Farida ta ce, "A'a, me yasa?" Cewar Fu'ad. Farida ta ce, "Ba zan same shi ba, ba kuma na fatan samun shi. Kawai yana burge ni sosai, amma na fi so in rayu a yarda na taso, na samu daidai ni, ba wanda ya fi ni ba. Ina tsoron masu kuɗi, domin su ne sanadi ko in ce silar." Kuka ne ke ƙoƙarin kubce mata Hakan ya sa ta yi shiru tare da katse wayar cikin gaggawa. Shiru Fuad yayi, nan take yanayinsa ya canza, yana tausayin Farida. Domin ya san dalilinta na ƙin masu arziki. Sannan yana tunani ta inda zai ɓullo lamarin. Faɗa mata shi waye wataƙil ta tausaya ta so shi, wata zuciyar na faɗin a'a, kada ka yadda ka bari har sai ka aure ta ɓoye. Wasu wasi kala-kala ya dinga tsarawa a zuciyar shi domin neman mafita. A ƙarshe yanke shawarar faɗa mata gaskiya tun yanzu. Hakan ya sa shi shiryawa a ɓoye, daga shi sai Ado suka nufi kemis ɗin. Suna shiga kuwa ita kaɗai numfashi na sama, gaba ɗaya ta fita a hayyacinta. Ƙoƙarin ɗauko abin shaƙarta take, amma ina ba dama, hannunta ya yi nisa da gun. Ga ƙarfin jikinta duk ya tafi. Fuad na ganin yanayin da Farida ke ciki ya burkice, inda hannunta ke nunawa ya yi saurin zuwa tare da ɗauko mata. Da sauri ya ɗaga ta tare da kara mata. Tana sheƙa kuwa numfashinta ya fara dawowa a hankali. Idan Fuad ya yi jajir tamkar wanda zai yi kuka, ko in ce ma kukan yake. Tausayinta yake ji har cikin ran shi, ɗagowa ta ta kalle shi tare da sakar masa murmushi. A hankali take faɗin, "Na gode." Shi ma murmushin ya sake mata, duk da cewa nashi dai kam ba har zuciya yake ba. Kallonta yayi kan ya ce, "Yanzu kin ga ya kamata ki koma gida ki huta ko?" "A'a, zan iya har lokaci ya ƙarasa. Daman na saba, kuma da na sheƙa shi kenan," cewar Farida. Ba yadda Fuad bai yi da Farida ya raka ta gida ba taƙi, hakan ya sa shi ta ya ta zama a shagon kwanzo siyan magani tare suke sallamar mutane. A taƙaice dai shi ya yi jinyar abarsa a ranar. Ƙarfe 4 na yi kuwa ya sa ta dole ta kulle, sai da ya raka ta har gida kan hankalin shi ya kwanta. Ya so a ce kam yau ya sanar da Farida shi wane ne, amma ba dama. Fadila kuwa momin tana ta shige da fice kan cewa sai Fuad ya ci gaba da son ‘yarta. Haka ma Hajiya Karama burinta dai Fadila ta so Fahad sannan ta kashe Fuad. Fadila kullum ƙunsha ɗaki banda kuka babu abin da take, domin dadinta ya ce tabbas magana ta ƙare, Fahad za ta aura. Har an fara shagalin biki ta kowane ɓangare, zuciyar Hajiya Karama fal da farin ciki. Ita kuwa momin Fadila tamkar ta haɗiye kanta. Soyayya tsakanin Fuad da Farida kullum ƙaruwa take, amma a duk sanda ya niyyar faɗa mata shi wane ne, wani abun zai zo da dole sai an bar batun. Wata safiya Asabar ana ta shirye-shiryen biki, Hajiya Karama ta tashi da niyyar kashe Fuad ta hanyar sa mishi guba a abinci. Daga shi kullum da safe girkinsa daban ake yi masa, baya wani cin abinci in ba indomi ba. Hakan ya sa ta shiga kicin ɗin tare da aiken mai girkin. Cikin sauri ta zuba maganin kan ta fice. Idon tana kai har aka kai wa Fuad indomi. Ya kai baki har ya ci. Kan ya haɗiye Fadila ta shigo cikin gidan, cikin sauri ya furzar da abin da ke bakinsa. A lokacin ya fara tuna wace ce Fadila. Ita kuwa jan hannunsa ta yi ya bi ta kawai a baya, ba inda suka nufa sai fadar mai martaba. Hajiya Karama na ganin haka cikin gaggawa ta bi bayan su cike da takaici. Suna isa Fadila ta faɗi gaban mai martaba, cikin muryar kuka take faɗin, "Uncle, wallahi ba na son Fahad, ni Fuad nake so, don Allah kar ku aura min Fahad. In aka aura min shi mutuwa zan yi, ni Fuad nake so." Ta fashe da wani irin kuka mai tsuma zuciya. Da mamaki mai martaba ke kallon Fadila, domin duk bai san abin da ake ciki ba na cewa ba ta son Fahad. A tunanin shi ta amince da shi kamar yadda ta amince da Fuad a farko. Dogon numfashi ya ja kan ya ce, "Lallai Aminu bai kyauta min ba da ya ɓoye min wannan lamari. Ya ta ɗago ki kalle ni, daman ba kya son Fahad?" Cikin sauri ta ɗaga kai tare da faɗin, "Uncle, wallahi ba na son Fahad, ni Fuad nake so, kuma ni shi zan aura." Hajiya Karama da ke gefe sai ƙara kumbura take tamkar famfas ɗin yaran da ya jiƙe da fitsari. Mai martaba ya kalli Fuad kan ya ce, "Na san dai ɗana baya son ɓacin raina, kuma yana bin umarnina, kamar a farko da ka amince za ka auri Fadila, yanzu ma ina so ka ƙara amincewa. Na san a yanzu kam ka tuna ta, tunda har ka iya zama a wajen da take. Kamin alƙawarin da kai za a yi wannan auren." Kan Fuad ya yi magana, karaf Hajiya Karama ta fara saukar masifa. "Wallahi ba za ta saɓu ba. Na faɗa na ƙara faɗa, kamar yadda aka ce Fahad za ta aura, ko ta ƙi ko ta so sai ta aure shi." Wata firgitacciyar tsawa mai martaba ya yi wanda ba ma Hajiya Karama ba, Hatta sauran 'yan fadan sai da suka firgita. Ki fice min da gani in kika ƙara magana a nan a bakin aurenki. Tsaki ta yi kafin ta fice ba tare da ta ce uffan ba. Mai martaba ya jiyo kallon shi kan Fuad tare da faɗin. In ka ƙara share hawayen Fadila, tamkar ka share nawa ne Fuad. Ina so ka ci gaba da kasancewa mai bin umarni na a kullum. Fuad ya ce insha Allah ina mai bin umarninka mai martaba. Haka kuwa aka yi, ba ƙaramin farin ciki Fadila ta ba, shi ko Fuad samran shi babu daɗi. Amma ya iya, farin cikin mahaifinsa na gaba da nashi. Hajiya ƙarama kuwa Fahad ta kira tare da rattaba masa abin da ke faruwa, sam bai ji daɗi ba domin ya gama ƙulla kitimurmurar muguntar da zai yi wa Fadila. Duk da kasancewar ba santa yake ba, amma tabbas yana takaici da rashin jin daɗin haka. Kuka munafunci ya fara tare da faɗin, Hajiya ni kam dai ina gaba ɗan gidan nan ba ne, ta ya za a ce wai a ce in auri yarinya yanzu kuma a ce Fuad za a bashi da yake gudun ta ma. Wallahi ni mutuwa ma zan yi da zaman wannan bakar masarautar. Ya ƙara fashewa da kuka. Tuna hankalin Hajiya ƙarama ya ƙara tashi fiye da karan farko domin da ta rasa ɗanta gwanda ita ta rasa ranta. Ina raye, ina duniya, hawayenka ba zai ci gaba da kwarara ba. Na ma alƙawarin nan kamar kullum, banda iskanci a ce yanzu har Fuad na iya kallon Fadila, tabbas wani makircin munafukar uwarsa ta haɗa, kuma ina daidai da su, cewar Hajiya ƙarama. Ni ko na ce mai yafi ƙarfin Allah, ko a lokacin da Fuad ke gudun Fadila asirin da aka yi mai ne bai gama barin jikinsa ba. Yanzu kuma da taimakon Allah da addu'o'i baya sharka kallonta ko ganinta. Allah kenan yana tare da bayinsa a kullum kuma a koda yaushe. Ta ci gaba da faɗin. In ka ga baka mallaki abubuwa biyun nan ba kamar yadda nake faɗa ma a kullum, sarauta da kuma auren Fadila, tabbas sai dai in bana numfashi. To mai sauraro, saboda yanayi na lokacin nan za mu dakata. Ku tara da mu a shiri na gaba domin jin ci gaban wannan littafi. Salamu alaikum.
Nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.